To, mai sauraro, kamar yadda muka alkawarta, za mu kawo muku shiri na musamman akan auren da ba a taɓa yin irinsa a masana'antar Kannywood ba. Ma'ana dai a wancan shirin mun ce za mu kawo muku, to wannan shine kashi na biyu bayan kammala wancan shirin. Abin da ya faru a auren Fati Muhammad, wata jaruma ce ta masana'antar Kannywood wacce aka yi wani abu wanda ba a taɓa yin irinsa ba a duniya ma, ma'ana dai musamman a nan Najeriya. Fati Muhammad jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood. Abu na farko da za mu fara kawo muku shine da a lokacin da Fati Muhammad take shura, an dinga sawa 'ya'ya sunan Fati Fati Fatima ta sanadiyar wannan suna. A lokacin 'yan masana'antar Kannywood, al'ummar gari irin san da suke musu ba irin so ne na yanzu ba. A cikin irin wannan soyayya ne uba ya yadda ma mata ta ɗauki suna na Fati Muhammad ta ce shi za a raɗa wa 'yarta, kuma ta zauna, dangin miji da dangin kowa ya yadda da wannan saboda tsabar capacity. Irin daraja da su Fati Muhammad suke da ita a wancan lokacin, su Abida Muhammad da sauran jarumai na wannan kirki da mutunci da ɗaukaka da yadda mutane suke son su, babu shigar iskanci, babu social media, balle wasu abubuwa da suka danganci baɗala. An yi wa Fati Muhammad wani abu a bikinta wanda ba a taɓa yi ba, shine an zo an yi gagarumin taro a cikin jihar Kano, sai da garin ya tsaya cak, aka daina wasu al'amura saboda bikin Fati, 'yar fim fa kenan. Ma'ana 'yar fim ce ta samu wannan capacity a wancan lokacin. An yi mamakin yadda Fati Muhammad ta samu wannan capacity, irin yadda 'yan fim ba su da yawa, ga su da daraja da kima a wajen al'umma, malamai da mutanen gari, attajirai da sarakuna suna ganin mutuncin 'yan fim. Hasali ma ba a kyamar kallon fim da kyamar shiga cikinsu da kyamar yin ɗabi'a da su a wancan lokacin. Kuma ana ganin babu wani tsanani ne hukumar tace fina-finai a wannan lokacin a sa jaruma sai lalle ta yi kaza ko sai an tace fim an masa kaza, babu wannan. Amma haka fim yake kallatuwa cikin tsarki da daraja da mutunci a wannan lokacin. Haka za an samu cewa ma Fati Muhammad a wannan lokacin ana zuwa har gidanta a tururuwa don kallonta, sai da aka sa jami'in tsaro ma ya zauna a gurin. Idan mata suka shiga suka gaisa da ita, za su fito, sannan wasu su shiga. Haka dai al'ummar da Fati Muhammad ta zama makotansu suka ga wani abu da ba a taɓa yin irinsa ba, ma'ana dai su an kawo musu alkhairi unguwarsu, haka suka dinga murna. Ba irin yanzu da 'yan fim suke fita daga cikin mutane ba, suke tafiya wasu unguwanni, suke nisanta al'umma saboda yadda ake kyamar su a fili kuma ake son su a cikin fim. Haka dai aka ga bikin da za a yi a Fati Muhammad, aka tafi cikin stadium, babu wani guri ko ɗakin taro da zai iya ɗaukar al'ummar jihar Kano da za a yi bikin Fati Muhammad. 'Yan fim za su zo daga ko'ina na Kaduna da na Jos da sauran 'yan fim da suke yi a wasu jihohi, za a tattara a jihar Kano saboda bikin Fati Muhammad. Haka dai aka samu taro ya cika, stadium ta shaƙe ta makare. Hukumar Hizba suka ce ba za a yi wannan taro a cikin jihar Kano ba. Haka al'ummar gari da sauran aka ɗunguma aka tafi barikin sojoji don ƙaddamar da bikin Fati Muhammad. Haka dai wannan fati ya samu shura wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Al'ummar gari ababen hawa suka ɗauke, ba za su iya ɗaukar wannan al'umma da za su je bikin Fati Muhammad ba, da sai dai aka samu aka tafi a ƙafa. Idan ga tafiyar, kai ka iya cewa sallar Idi za a tafi, haka ake tafiya a ƙafa tun daga stadium ta Ƙofar Mata a nan jihar Kano aka tafi cikin barikin sojoji. Nan ne za a iya hukumar katanga ba za su iya zuwa su haike wa jama'a ba, su hukumar Hizba kenan. A nan ne dai a hukumar Hizban ne aka gabatar da wannan gagarumin biki na Fati Muhammad. Sai da aka samu shugaban 'yan acaba na wannan lokacin ya tattara 'yan acaba na jihar Kano suka yi anko, ma'ana shugaban 'yan acaba na wannan lokacin shi ma yana daga cikin supporter. Haka aka dinga wasa da babura a titina, wasu suna can wajen biki, wasu kuma suna ta guje-guje da babura saboda bikin Fati Muhammad. Wato muna ta kawo muku zancen Fati Muhammad, ba mu kuma kawo muku zancen shi jarumin da ya auri Fati Muhammad ba, Sani Mai Iska. Shine jarumi na uku a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma a ce na biyu, daga Ali Nuhu sai Sani Mai Iska sai Ahmad S Nuhu. Idan mutane sun kalli shirin da aka yi Mujadala, wayannan jaruman su ne suka bayyana a ciki. Babu wasu jarumai guda uku da suka kasance a cikin masana'antar Kannywood sai Ali Nuhu, sai shi Sani Mai Iska, sai Ahmad S Nuhu. Daga Fati Muhammad sai Mai Jidda, Mai Jidda, daga nan kuma sai Abida Muhammad. A mata su ne jaruman da babu irinsu a wannan lokacin, su ne suka bayyana a cikin wancan fim ɗin na Mujadala. Ma'ana dai fuskokin da aka gani a cikin Mujadala su ne jaruman da suka kasance kaɗai a cikin masana'antar Kannywood.
Abin da ya faru na sakin auren jarumar, ma'ana dai dalilin faruwar rabuwar aurenta, wani abu ne mai ban mamaki. Ana ganin yadda Fati Muhammad ɗin hukumar ƙasa da ƙasa ta ɗauke ta za ta yi mata talla akan HIV, lokacin da hukumar wannan ta shigo wannan mummunar cuta ta HIV ta shigo cikin duniya ta shafi al'umma, ake so a tallata ta. Bayan Sani Musa Danja ya yi wani fim mai suna Jan Kunne, shi ma za mu kawo muku abin da ya faru na rashin auren ita jarumar Jan Kunnen a cikin wancan shiri na gaba kenan da zai kasance. Amma dai yanzu mun jeho muku shi a matsayin talla. Idan mai kallo na tare da wannan channel din ya danna subscribe da kararrawa, zai ga dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, kuma za mu kawo wancan shirin. Amma yanzu muna kan maganar Fati Muhammad ne da mijinta Sani Mai Iska, wanda aka ɗauke ta aka tafi da ita Ingila, aka rubuta dukkan wani yarjejeniya da za a yi na talla, za ta tallata wannan abin. Idan an gama kallon fim, za a sako bayanin Fati Muhammad a wancan shafi na cewa tana talla nuna cewa al'umma su ƙauracewa, ma'ana zinace-zinace, a matsayin Turawa yadda suke ba da hikimomi, in ma za a yi ga yadda za ta kasance. Haka dai a ga Fati Muhammad ɗin ta ce to a rubutun tana da miji, sai dai a ɗauke shi Sani Musa Mai Iska a haɗa ta da shi su bayyana a wancan ƙasa. Haka ga alfarmar Fati Muhammad ta sa an ɗauki shi mijin nata an tafi har da shi tallar wannan HIV kenan. Abinda kuma ya faru a can har auren nasu ya lalace, auren nasu ya rabu, wani maudu'i ne mai zaman kansa, amma muna ƙoƙarin mu kawo muku shi a cikin wannan shiri. An ga dai ita Fati Muhammad ta dawo Najeriya tana cewa sun rabu da mijinta. Kafin ma ta rabu da shi, ta fara turo takardar saki wanda aka kawo aka saka ta a mujalla. A lokacin babu social media. Masana'antar Kannywood ta ce ba za ta ɗauke ta a matsayin a sata a fim ba sai an ga takardar saki daga mijinta. Haka ta turo takardar sakin ma tun kafin ta zo. Daga baya kuma ta ƙaraso aka ga takardar, aka tabbatar da cewa lalle mijinta ya sake ta. Daga nan ne darakta na wancan lokacin, Ashiru na Goma, ya yadda ya saka ta a gagarumin fim wanda aka fara yi a masana'antar Kannywood, wanda shi ma ba a taɓa yin irinsa ba. Wani fim mai suna Tutar So. Idan mai kallo ya kalli Tutar So, wani fim ne wanda aka tattara jarumai, daga shi aka fara ɗunguma jarumai ga baki ɗaya na masana'antar Kannywood, su ma daga baya kafin su yi bori. Shi ma za mu kawo yadda aka yi suka yi bori a cikin wannan tasha tamu idan mai kallo ya danna subscribe da ƙararrawa. Wanda yanzu dai muna magana akan Fati Muhammad, dalilin rabuwar auren nata. Haka dai aka yadda aka saka ta a cikin fim, ta fara fitowa a cikin fina-finan Hausa. Wanda kuma daga baya aka tambayi Sani Musa Mai Iska, me yasa kuka rabu da matarka? Shi ma ce idan ya zo Najeriya zai faɗa. Amma ita dai ta faɗa abin da yasa, ta ce yana kula Turawa, ma'ana suna soyayya da Turawa, a matsayin ta wadda ta yi masa alfarma, ta sanadiyarta aka kai shi waccan ƙasa. Ma'ana dai yana soyayya, zai ƙara aure da wata baturiya, wanda kuma dama matanmu na Hausawa suna da zallar kishi, a iya cewa abin da ta faɗa shine na gaskiya, kuma shi ma za a so a ji ta bakin nasa, shi ma bawa da bakinsa wahalar sayuwa ne da shi. Za mu kawo ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryen da za mu dinga kawo muku a masana'antar Kannywood da abin da yake faruwa.